Kai ya za ka rubuta amsar nan ka san ba daidai ba ce?
Ya za ku biyan ba daidai ba ce? In ɓata lokaci na in je in samu calculator in buga. To shi kansa malamin masu lokacin da ya yi mana hanyar da ya bi nan na bi na je samu wannan amsa.
Kaga ba daidai ba ce ba fa amsan nan. Na fahimce ka, in dai zan kawo magana sai ka ce ni ban iya karatu ba, kawai gulma na iya.
Ta zan ɗauki amsa ka bayan kai a makarantar ma ba gulma kake a cikin ajin? Ta zan ɗauki gwara shi wannan ma yana ɗan fahimta sama sama shi ma.
Kaga dan girman Allah ban zancen nan, na faɗa maka wannan amsa kawai ba daidai ba ce.
Yanzu dai
Kin san me faru da ni yau? Na je filin bal, muna ta bal muna ta bal, kawai wani sai ya buge ƙafata. Kin san me kawai na buga bal.
Bayar da ka fito.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Abokina.
Na shiga makarantar nan na ta zaga, ashe kana ta nan ina neman ka.
Wallahi muna kuma aka san muna nan ko?
Ashe kana ta nan. So ni ka san an kusa fara exam ne, to na dan yi wani masu ne, to nake tunanin ko na yi daidai ko ba daidai ba, shine na fara zuwa.
Okay. To bari mu ga. Ka ga nan gun daidai kai?
Eh.
Nan gurin ba haka ka ɗauko hanya, sai dai idan ka haɗa nan da nan zai baka amsar ka ga daidai.
Eh.
Ka ga mistake da ka ɗan yi? Kaɗan? Ka ga yaron ko? Yauwa. Ka gani? Ka bar amsa mai kyau.
Shikenan, ba damuwa abokina, na gode.
To shi kenan, ba damuwa, na gode.
Abokina. To na gode.
Gaskiya kai ko Umar, Allah ya yi maka baiwa ta maths. Kasan ba kowa ne iya maths ba, ba wanda ya iya maths a makarantar nan kamar kai.
Da aka sani ne. Gaba ɗaya a rayuwata abubuwa biyu nake yi. Tunaninki da kuma maths.
Ruhin jikina, kin zamanto mini jinin jikina.
Abokina, na ce akwai abin da za a iya baka a duniyar nan ka rabu da Kausar kuwa?
A rabu da Kausar? Ai babu shi a faɗin duniya, babu wani abu da za a iya ban a duniya na rabu da Kausar.
Ka ce babu abin da za a baka.
Babu. To, amma me yasa kai min wannan tambaya?
A Jos kawai notin kawai na yi ne kawai. Ba wani abu. Mutumina, ka san me yake faruwa? Wallahi tun da na shigo makarantar nan, a budurwar abokin ka take burge ni.
To ai ka san abokan na daga da yawa a ciki, wanne daga ciki?
Mutumin kamar Umar ba.
Ba wai Kausar?
Ita fa.
A'a ba abokina. Kausar ba ta taɓa son ka wallahi, amma dai ka nemi wata mafita.
To me yasa to?
Na gaya ma masoya ne na musamman wannan bawan Allah. Ni kai na so ya su burge ni take a matsayina na abokinsa. Ko kuma gashi yanzu ka zo ka ce wai kana neman soyayya. Ba ta taɓa son ka ba, da dai ka canja wata.
Shi ne dalilin ka kawai
Shi ne dalilina kawai. Shawara.
Me yasa ka ce haka?
Saboda Aisha saboda so. Shi yasa na
Na gama aikin nan nisa za ka baka mu.
Sai dai nan kullum kamar ba haka yake ba.
A duba duba aikin sosai ya gani sa. Duba gani.
Ok, iya haka ne, na gane, eh.
Eh, eh.
Shi kenan Umar, ya yi kyau.
To shi kenan sa.
Eh, madalla.
Na gode. Na gode. Umar.
Kaga dai duk makarantar nan babu mai ƙoƙari kamar ka. Kaga wancan lokacin ma kai ka samo mana kyaututtuka da gasa da ka ɗauko makarantar nan.
Gaskiya ne sa. Haka ne.
To dan Allah wannan karan kar ka ba mu kunya. Kaga test ɗin nan da za a yi, duk yadda za a yi zama ka cinye ta.
To shi kenan sa.
Duk yadda za a yi zama ka cinye ta.
To shi kenan sa, ba damuwa, ana ƙoƙari.
Allah kar ka bani kunya.
To shi kenan sa.
Kaga so nake ma ka gaje ni kai ka zama ma malamin ai.
Gaskiya ne sa.
Eh, to ai shine.
To na gode sa.
Yawa to.
Ba damuwa, na gode.
Godiya nake Umar. A dage dai ai ƙoƙari.
Na gode. To sa.
Yarda da ni mai zauna har abadan, ke ce a zuciyata. Na baki rayuwata, yarda ke bani rayuwar ki ke ma. Kin zaman akwai wa kowa. A kan ki na rufe ido, duk maƙiyanki za su zama gawa.
Tunanina da ke ne ya inganta.
Bashu, ka san me yasa na kira ka nan gurin? A kwanaki mun yi magana da Khalid akan Kausar.
Kausar kuma
Kai fa ka gane ba mutum da zan koyo ba ne. Gaskiya san ta nake.
Kausar ɗin?
Kausar ɗin ba.
Kai baka san da akwai wanda suke soyayya sosai ba.
Na sani.
Ina ganin Kausar gaskiya ba ta taɓa san ka ba saboda tana san shi ba sosai.
To wai kowa sai ya ce ba ta so ni ba. Me yasa to me nake da shi? So ba me
Ka gane ba wai haɗuwa ne ba kai ba. Ka haɗu normal amma suna soyayya sosai. Amma ɗan tsaya. Akwai wani way solution guda ɗaya. Ina ganin kawai tunda shi ma yan gasa ne, ka gane?
Eh.
Kawai mu haɗa mai gasa, ka gane? In so sai mu shirya mata. Ka gane? Sai a sa idan kai ka ci gasar zai bar ma Kausar. Kuma shi ya ci dama ga tare suke kawai za ka wasu sai mu shirya gasar.
Zai dai bari dai ko?
Eh, to ka gane? Ya iya ruwa ya bai iya tabo ba.
Kuma haka ne ba shage ne kai iza ba nake yin ka za mu yi wasa da kwakwalwar shi ne kawai.
Sosai ma.
Na gode wallahi.
Ai duk duniya hakan za a yi.
To ina godiya wallahi.
Ai ka tashi mu je ma mu shirya ya ce abubuwan za ta kaya.
Wai ka fara nazarin text ɗin da za a fara kuwa?
Ai yanzu abokina in ka ce za ka tsaya wasa ba za a kai ka baro ka sai dai kai kana yi.
Ka san me, tun da aka ce za a fara text ɗin nan ido na bacci yanzu haka kan kullum kullum bana bacci sai dai kwana karatu. To amma abin ɓacin rai shine ma sai ka ga mutum ya gama karatun nashi ya zo ƙarshe ya faɗi jarabawa. Shi ne abin da yake ɓata min rai.
Ai wasu ba ma sa karatun sai dai wani fa sai kwana fa yana sake fa abin amma mamaki yake bani ya jarabawa za a yi amma wani ba zai ma biya.
Ka san me, kawai abin nan ba wani abu ne illa kawai haɗawa da addu'a. Saboda za ka ga kaso 100 a cikin kaso 70 a cikin 100 za ka ga wanda suke exam ɗin za ka ga ba masu karatun ba ne suke yi suke ci. Wani za ka ga saya musu ake saboda uwa a gindin murhu. Amma me, ka tafi da confidence cewar ka ci saboda duk sanda zan zauna exam ko ji nake kawai na ci ba na karaya da sauransu.
Ai yanzu in ka karaya nan ma wata matsala ce. Kawai ka dinga aiki da confidence.
Yasa.
Kin zamanto mini jinin jikina. Yarda da ni mai zauna har abadan ke ce a zuciyata. Na baki rayuwata.
Ya, abokina, wurin ka na zo kuma.
Na'am. Ina ka zo gani?
A Umar, kwanakin baya na gwada nuna ina son Kausar. Na nuna ɓacin ranka.
Gaskiya ne.
Hasali ma har ca ne me kake so a duniya a baka akan za ka rabu da Kausar ko za ka iya rabuwa da ita. Ka nuna babu shi.
Kasa?
So yanzu abin da nake so da kai, abin ya zo da sauƙi. Ina so mu yi gasa tsakanin ni da kai akan Kausar.
Kin ji fa Kausar? Gasa? Wace irin gasa?
Okay. Umar, na baka wuƙa da nama. Kowace irin gasa ce kawai ka faɗa. Ni na ɗau alƙawarin zan yi har dai akan ta ne.
Kar ka yarda.
Haba Kausar. Ya za ki faɗa haka? Ƙyale shi, ai in dai gasa za a yi akan ki ko me wannan abu zan yi shi saboda na tabbata zan cire in dai akan ki ne Kausar. Ka san me nake so da kai?
Ina jin ka.
Kowace irin gasa ce?
Eh, kowace irin.
To shikenan, bari in baka wata simple, very sauƙi, ka gane? Ina so yi gasa akan maths, kawai akan maths. In dai ka fi ni ci, to ni ma alƙawarin zan ban ma Kausar. In dai ka fi ni ci.
Okay. Okay, just akan maths kawai?
Kawai.
Maths?
Eh.
Shi ne za mu yi gasar?
Eh mana.
Okay, to zan nuna ma cewa zan fi ka score har in ɓata dukkan wani abu yanzu kawai dai shikenan na yadda. Akan maths ba?
Eh. Okay. To shikenan.
Zan sa barka da
A Salim, lafiya dai ko?
lafiya wallahi sa.
To me yake faruwa?
Wallahi ba
Ba maganar jarabta test da za a yi ba, ba ka yi karatu ba?
na yi wallahi na wallahi.
A to ai ba ka da matsala ai. Ka je sai mu haɗu ranar.
Wallahi. Yau sa na ce wallahi wata 'yar alfarma nake nema a wurin ka.
Ai babu wani abin damuwa Salim. Menene? Ba ka yi karatu ba? To ba ka da matsala ai.
So gaskiya ka san muna wani kamar competition ne da ni da abokina Umar. To gaskiya a zahirin gaskiya ba na so in ga ya ci.
Eh.
Ba don komai ba saboda gasar da muke da shi.
Ba ka da matsala Salim. In dai don wannan za a iya ƙoƙarin.
Sa to ba wani abu nake so a ba illa kawai in ga yayi failing kawai.
Kawai ni bana son ga yaji, kawai ya felo.
Salim, to ai ko ni ba na ɗaukar rabin waɗannan a makarantar nan.
Na sani sa, isa 150,000 ne sa, isa na kawo don a yi mun aikin nan, alfarma ce nake roƙa a gurin ka malam.
Ai Salim, ba ka da matsala. Ma korarsa ka ce ai ba kai jaraba ma ba zai ci ba.
A ni ba withdrawing ɗin shi, ni kawai na ga ya fail sa, kawai ni burina ya cika. Ba dan kawai ba sa taimako na za ka yi kamar yadda Allah ya taimake ka.
Ai an
Kai mutumin mai tuwa ba.
Ah, ba ne.
Ga shi kana gani?
Kai aiki ya fara wurkawa.
Yes! Ah, sai dai kuma na ga sunan mutumin kamar bai ci ba.
Me? Waye?
Kai, akwai matsala. Ya za a ce Umar bai ci jarabawan nan ba? Ya fi kowa ƙoƙari, ya fi kowa iya masa a makarantar nan. Yana ɗaya daga cikin mutumin da ya taimaka min, ya bani gudunmawa na nasara a jarabawan nan.
Gaskiya ne.
A ce bai ci jarabawan nan ba.
Ni ma ne mamaki. Gaskiya dai mutum na abin duba.
Akwai ƙalubale.
Ka gane, mu je mu same shi gaskiya.
Je mu same shi.
A kanki na rufe ido duk maƙiyanki za su zama gawa.
Ah, abokina Umar Romeo, wai 'yan soyayya.
Gaskiya ne.
Kana nan kana soyayya an kafa test ban ga sunanka a ciki ba.
Ban gane baka suna a ciki ba.
Wallahi ba sunanka a ciki, ni ma abin ya bani mamaki.
Sun duba daidai kuwa?
Bari in je, bari ina zuwa.
Ina nan yana soyayya an kafa test ba sunansa a ciki.
Sun ka ɗauke mai hankali ba?
Ƙawata, gaskiya ban ji daɗin abin da ya faru jiya ba.
To, ba ki ji daɗi ba ko ban ji daɗi ba. Ni da soyayya ta rabu da ni?
Haba, haba, shi ma ya za in yi haka, ka ɗauki abin da kake so ka sa shi a gasa.
Wallahi sai da na faɗa wa Umma. Na ce kar ya ce sai ya yi. To ya zan yi masa?
Kar da ki damu, shi ma ya yi ganganci. Ai wannan caca ce, ya za ka ɗauki abin da kake so ka sa shi a caca.
Wallahi ina cikin damuwa. Ga shi yanzu an riga da.
Kar ki damu, kar ki damu, insha Allah komai zai sassauta. Kar ki damu, kin ji, amma wallahi abin bai man daɗi ba kwata-kwata.
Ina kin san dole ne in damu.
Allah ya kyauta.
Fitan min daga rayuwa don Allah, kar ƙara shiga harkata, ka gane? Ya za a yi bayan sai na ce maka kar ka shiga wannan gasar, kar ka shiga gasar nan sai da ka shiga. In gama yi maka wannan in ce maka kar ka shiga gasa sai da ka shiga. Gashi nan yanzu duk abin da ya faru kai ka siya kanka. Ka san darajar alƙawari kuwa? Alƙawari aka yi a gabana aka ce duk wanda ya ci gasa shi zai ci gaba da kulawa. Ni in dai har ba fuskar shi na gani ba ya zo ya ce baya so na, shi ne zan tabbatar cewa za mu dawo mu ci gaba da soyayya, ka gane?
Wato sa yawa an kusa aiki.
Umar. Yawa.
Sa wato wani abu ne ya kani gurin ka.
Na yi ba.
Sa na ga an kafe result ɗin test ne da aka yi na maths. Kuma na ga ban ci ba. Sosai abin ya ban mamaki, ni da na san cewa a faɗin makarantar nan ma gaba ɗaya babu wanda ya kan iya maths. Kuma an da aka yi na faɗi a cikin test ɗin, na ga na faɗi. Kai kanka ka sani cewa wani lokacin ma idan kana koyar da mu a aji haka, in kai mistake ni nake gyara ma. To abin ya ban mamaki sa na ban taɓa kawo ko a mafarki cewa zan iya faɗuwa a cikin maths ba, kuma uku sai na ga sunana na faɗi. Da aka yi haka?
Gaba ɗaya abin da ka rubuta shirme ne. Ni ban ma san me yake damun ka ba Umar. Gaba ɗaya a ce an rubuta ma test da gaba ɗaya kowa ya yi ƙoƙari ya ci amma kai ba abin da kai, ina tunanin ka ya tafi. Ba abin da kai, shirme kawai da hauka ka rubuta. Ka ku babu yadda za a yi ina kallon shirme da hauka in ce zan baka abu mai kyau bayan abin da ka rubuta mara kyau.
Sa ni sa ya za a yi ka faɗi da ni a cikin wannan abun? Sa da dai wani abun abu, amma ka san ba na faɗuwa a maths. Kuma ka san cewa dole dole ma sai na ci. Saboda ni kana san cewa a makarantar nan na yarda da kaina. Ko ina ma na je in dai a maths ne na yarda da kaina.
To yanzu kana nufin da na riƙe da baka ci ba laifina ne kenan. Ni ne na riƙe mamakin ɗin ba fa kuɗi ba ne. Ballantana in ce a ina riƙe za su mun amfani, kawai abin da kai ne in na ga ƙoƙarinka in rubuta ma in baka makinka. Amma abin da ba kuɗi ba to ina riƙe me zai yi amfanin me zai mun?
Uncle, idan baka manta ba lokacin da aka yi gasar mathematics
Na jihar nan gaba ɗaya ni farka na ɗauka ni fa ciwo makarantar na anko. Amma kuma yana a ce common test da za ka yi ka kafe kuma a ce na faɗi.
Tunaninka na can baya daban da tunaninka na yanzu. Ban san me yake damunka ba. Shirme ne kawai da hauka kake yi gaba ɗaya. Saboda haka ka tashi ka bar mun nan gurin.
Sa Allah.
To kai ne malamin koko ni ne ɗalibin?
Sa ai.
Ai babu wani abu da za a duba, shirme da shiririta shine kawai abin da saboda haka ka tashi ka fita ka bar mun guri ko in sa a yi waje da kai. Yara kawai sai su je su ta tunani ba ma su san me suke rubuta ba, ba sa lissafa komai. Ɗaya a ɗaya biyu ma.
Abokina, ai mugun da na sanin wannan gasar da aka yi a kan Kausar.
Eh. To kai ma ban da abinka, menene gasa a harkar soyayya? Ai ba ta da wani amfani ka ce za ka shigar da wani gasa wai a harkar soyayya ba abokina.
Ai ban taɓa tunanin cewa zan rasa wannan gasar ba.
Ai kana cewa za ka shiga gasan ma ne, wani ji raina yana ɓaci.
Amma
Yanzu mai gari yawa.
Kausar, gaskiya na yi matuƙar jin daɗi da kasancewa budurwata da kika yi a matsayin yanzu. Ina fatan za ki bani haɗin kai.
Umar ne ya gangancin amincewa da wannan gasar da muka kawo. Kuma ni sai da na sanar da shi kar ya yi wannan gasar. Kuma ga shi bai ci gasar. Ban da haka daraja haka ka ce ta muke tare da kai a yanzu. Ban da haka wallahi baka isa na kula ba.
So, ai tunda na riga na ci wannan gasar, ai ina fatan za ki amince da ni a matsayin saurayinki.
Sai hankali ya kwanta, ki ce da ni kike yin soyayya har zuciyar kike ma.
Fitan min daga rayuwa don Allah kar ƙara shiga harkata, ka gane? Ya za a yi bayan sai na ce maka kar ka shiga wannan gasar, kar ka shiga gasar nan sai da ka shiga. In gama yi maka wannan in ce maka kar ka shiga gasa sai da ka shiga. Gashi nan yanzu duk abin da ya faru kai ka siya kanka. Ka san darajar alƙawari kuwa? Alƙawari aka yi a gabana aka ce duk wanda ya ci gasa shi zai ci gaba da kulawa. Ni in dai har ba fuskar shi na gani ba ya zo ya ce baya so na, shi ne zan tabbatar da cewa za mu dawo mu ci gaba da soyayya, ka gane?
Abokina, na ka zo kai jugum jugum ana. Me yake faruwa? Iyayen damuwa kenan.
Ka san wani abu abokina? Sai ka faɗa. Kai a ganin ka jiya gasar nan da aka yi akan Kausar aka cinye ni ba ta fitar min da kaina na haƙura?
To ai tun da gasa ce ka riga ka amince har ka shiga kuma kai rashin nasara, ai ina ga haƙurin shi zai fiye ma ko?
To ai daga wannan shekarar har wata mai kama har waɗansu ma in za su zo ba zan taɓa haƙura da soyayyar Kausar ba. Kuma na shirya kuma a shirye nake domin in tunkari duk wani ƙalubale da zan tunkara domin in dawo soyayyar Kausar.
To abokina, mu namu ido ne kenan kawai.
Abokina ai ba za ka ce haka ba. Saboda ka san kai za ka taimaka mu kuma kai za ka dafa mu.
To ba damuwa, insha Allah zan yi duk yadda za a yi nima na ga na taimaka maka don daga ka dawo da soyayyar Kausar a cikin zuciyar. Ah, abokina, ana ka zo nan kayi wani jugum jugum ne.
Kamar ka san ko kai nake da ta nema tun ɗazu a cikin makarantar nan.
Ni ma na ɗan zaga ina neman ka so kuma ban ganka ba sai na ɗan yi wata nan.
Ta samu.
A'a ba.
Sosai. Ka san wani abu?
Sai ka faɗa. Kai, abokina, hakan ba zai yiwu ba. Ni yanzu idan an yi hakan ya zan yi da gida kenan? In ce musu me?
Ka san menene? Wannan abin duka ban man a hannuna ba abin damuwa ba ne ba.
To wai tsaya ma, shi yana fari ina baki, ta ya za a yi hakan ya yiwu?
Wannan aikin likita ne.
Kai maganar da za hankali zai ɗauka ma.
Abokina ka tsaya ka ji. Na san babu alfarmar da zan nema a gurinka ba kai min ba. Kai min wannan mana kuma ka san idan ni ne zan ma fiye da wannan ko? Ba wannan ba abin damuwa ba ne ba.
Duk zai yiwu. Aiki ne na likita, na faɗa ma. Kawai ka taimaka mu, ka amince dan Allah.
Shikenan, to ba damuwa abokina. Zan ma haka.
Ina jin muna tare ku.
Abokina, muna tare. Zan iya yin komai saboda farin cikinka.
Na sani.
Salim, magana nake maka. Tun safe ina ta duba ka a cikin school ɗin nan ban ganka ba.
Ke bari in gaya miki, daga yau sai yau kar ki ƙara shiga harkata. Ke ni.
Salim, magana fa nake yi maka.
Na baki rayuwata, yarda ke bani rayuwar ki kema. Masoyiya ta kin zamto min hasken.
Dama sai na faɗa miki. Wannan Salim ɗin kwata-kwata gaba ɗaya ba ku yi macin ba ma ajinki ba ne ba. Ba shiga soyayyarsa ba?
Ai na wuce ajin shi wannan karan.
Ni na sani. Ai dama na sani.
Ka ga rashin mutuncin da ya mun jiya kuwa? Sha! Allah ya kiyaye, ko a mafarki ban san ƙara ganin shi.
Hankali ya kwanta, ki ce da ni kike yin soyayya har zuciyar ki kema.
Kai, me zan gani haka? Me haka?
An baiwa ana magana sa kuma sai gashi ya zo. Barka da isowa Salim.
Ke me ya mu gama magana, ina batun cacin da muka yi?
Haka ne. Idan ka ƙara zuwa kusa da mu ma ka ƙara furta min kalmar soyayya, sai na tattaka ka wallahi. Bayan cin mutuncin da ka gama min jiya a nan wajen, sannan za ka zo wajen ka dinga furta min kalmar wai wai menene, ka sake zuwa kusa da ni, ka gane?
Kamar ya yaudara, mari yaushe na mare ki, yaushe na zo makaranta jiya? Ni jiya ban je ni Da Umar, kai ba mun yi waya da kai ba akan
Ok, ba za ka gane ba, kamar ya baka zo ba.
Ni kai waya? A ni ba kai waya.
har WhatsApp na tura ma nake ka gaya mun ba su kuɗi, me zai kawo ni makaranta?
Ni?
Ban ga
To ko ƴan makarantar nan za su shaida cewa jiya ka ci min mutunci ka
Kamar ya?
ba ni ba ne, taya zan mare ki?
mare ni cikin mutane, za ka mara?
Taya me yasa zan mare ki? Kai ba mun yi waya da kai ba akan cewa
Kawai ka
Ni kai waya da ni?
na kira ka.
bar nan wajen, ba ma son ganin ka.
Kana nufin ba kai ba ne jiya?
Eh, na
Zo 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 zo. Dan Allah dan Annabi, dan Allah dan Annabi, jiya ba a gaban ka yi min rashin mutunci a nan wajen ba?
Tabbas jiya tsaya, jiya a gaban mutane ka kwakkwaɗa mata mari. Saboda ni kaina abin ya mamaki, kowa abin ya bashi mamaki. Jiya abin labarin da ya yawo a garin nan kenan, a cikin makarantar nan kenan, ka faɗa wa Kausar mari.
Kaga kawai kaga ka samu matsala wallahi.
Ko dai ƙwaƙwalwarka ta fara taɓuwa ne?
Ni kamara jiya sannan kuma za ka zo ka
Mari ya za in mare ki? Taya me zai sa na mare ki?
Abokina kenan. Salim, ka ƙware sosai wajen iya buga game, amma matsalar baka ƙware wajen samun nasarar Kausar. Na san za ka yi mamaki sosai ko? Da hakan ta faru. To wannan ba abin mamaki ba ne ba. Amma ka manta abu ɗaya. Cewar ko da yaushe zan iya yin nasara gurin ƙwace soyayyar Kausar. Mun tsaya a cewar duk ranar da ka kuskura ka same ta, ka furta mata kalmar ba ka san ta, to shikenan soyayyar Kausar ta ƙwace daga hannunka gaba ɗaya. Shi yasa ni kuma na yi amfani da hakan, kuma na yi amfani da Khalid domin in da wannan soyayyar ta.
Kamar ya ban gane ba, me kake nufi? What do you mean?
Kwana biyun nan kana ganin Khalid a makarantar nan kuma yaushe rabon da gan shi?
A
Kimanin kwanaki nawa ba gan shi ba?
wajen 2 weeks ne to.
Ah, to wannan fuskar taka, ina tunanin zan iya cewa kamar Khalid ya zama kai.
Ban gane Khalid ya zama ni kamar ya.
Na yi amfani da fuskar nan taka ne da jikinka ma gaba ɗaya domin in samu soyayyar Kausar. Ka san mutum babu abin da ba zai iya yi ba akan soyayya ko? Ka iya game amma baka iya winning ba.
Ban gane Khalid yana kama da ni ne?
Baya kama da kai, amma tabbas yanzu zaka tabbatar da yana kama da kai kuma baya kama da kai ko kuma ya aka ne da Khalid.
Taya?
Khalid!
Ya kuka yi min haka? Ban gane me haka?
Na san dole kai mamaki.
Kai ne ka mare ni ko?
Ya za in zo makaranta in mare ki akan me?
Kai ne mana.
Malam, kai ka mare.
To ni ko ma wane ne ma, ni da gaba ɗaya ba na son ka. Salim kake ko Salim, Salim ba na son ka. Ba na son ka, dama can Umar ina son gasan nan da aka saka kuma ce aka yi fuska. Kuma ni fuskar Salim na gani. Fuskar Salim na gani. Dan haka duk ko ma wane ne, ni kawai na haƙura da soyayya ku. Ni Umar ɗina nake so, dama can ni Umar nake so.
Na yi amfani da Khalid ne domin karɓo soyayyar Kausar daga wurinka. Kuma ba komai ne ya saka hakan ba shine mun je asibiti an soya kamanninsa gaba ɗaya, an mai da irin fuskar ka da komai. Kana ji na? Roƙon da za ka min shi ne ina so za mu je da kai asibiti. Kana ji na? Za a yi ma surgery, za a cire fuskar ka, za a sa fuskar wannan guy ɗin wanda ya cinye soyayyar Kausar. Ina so zan yi amfani da hakan ne domin in lalata soyayyarsa. Wannan shine abin da ya faru.